أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu albarka, insha Allah ta'ala wannan zama zai magana akan wato abin da ya shafi al'azkar ko kuma addawa ko addu'o'i wanda za su iya taimakawa 'yan uwa musulmai domin su tsiratar da kansu daga faɗawa wannan koma ta wannan shaiɗani da yake haddasa mutum wato aikata istimna'i. Wato amsilatul ba'd al-ad'iyya, wato misalai na sashen wasu addu'o'i ma'thura wanda suke tsaro ne da jihadi domin su yaƙi, a yi ƙoƙari daddun nafsi, wato a yaƙi wannan kishiyar rai take haddasa mutum ya je ya aikata abu, wal hawa, da kuma son zuciya. Da mai buƙata ya ƙoƙari ya samu biro, takarda, wala Allah zai kwafa ko ya iya taimaka wani. Wato addu'a ta farko mutum zai karanta, wato Allahumma a'inni ala dhikruka, Allahumma a'inni ala dhikruka wa shukruka wa husni ibadatika. Yuqalu ba'da kulli salatin farida, wato kowace sallar farilla mutum ya idar da sallah zai ce Allahumma a'inni ala dhikruka wa shukruka wa husni ibadatika. Sai addu'a ta biyu, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina, ita ma bayan sallah, kowace sallah. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Sai addu'a ta uku, Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika an yahdurun, ita ma bayan sallah. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika an yahdurun. Sai addu'a ta huɗu, Allahumma habbib ila al-imani wa zayyanahu fi qalbi wa karriha ila al-kufri wal fusuqa wal isyan waj'alni min ar-rashidin. Zan ƙara maimaitawa, Allahumma habbib ila al-imani wa zayyanahu fi qalbi wa karriha ilayhi al-kufri wal fusuqa wal isyan waj'alni min ar-rashidin. Sai tambaya, sai wato sai gaba ta wato addu'a ta biyar, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Sai wato addu'a ta shida, Allahumma aghnini bi halalika an haramika wa bi ta'atika an ma'asiyatika wa bi fadlika amman siwak. Allahumma aghnini bi halalika an haramika wa bi ta'atika an ma'asiyatika wa bi fadlika amman siwaka. Sai wato sai addu'a ta bakwai, wato qira'atu ayatul kursi sabahan wa masa'an. Al-ikhlas wal mu'awwidhatayn salasa sabahan wa masa'an wa ba'da salawati. Wato mutum zai karanta ayatul kursi safe da yamma, sai kuma ya karanta qul huwallahu da falaki nasi sau uku uku safe da yamma bayan kowace sallah. Sai wato addu'a ta takwas, inda dukhul lil masjidi, yayin da mutum zai shiga masallaci zai ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Tanha shaytan, wato tana kare, tana hana shaytani tasiri. A nan zan ɗan maimaita ta, inda dukhul lil masjidi a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Sai addu'a ta tara, inda khuruji min masjidi ba'da salawati, yayin da mutum zai fita daga masallaci bayan gama sallah, zaka ce Allahumma asumni min ash-shaytanir rajim, wato Allahumma a'asimni min ash-shaytanir rajim. Sai tambaya, sai wato addu'a ta wato ta 10, zikir, zaka ce ismillahi inda akali wa shurbi wal libas, yayin da mutum zai ci abinci ko zai sha ko kuma zai sa tufafi. Tamna'u shaytani, tana hana shaytani min al-akali, daga cin wannan abincin, wa shurbi ko shan, ma'al insan, tare da mutum, aw nazarin ila aurati, ko kuma tana hana shi.
Kallon al'aurar wato mutum. Sai ta addu'a ta 11, inda dukhul manzil, yayin da mutum zai shiga gida zai ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbana tawakkalna. Ita ma wannan addu'a zan maimaita, wato idan mutum zai shiga gida ya dawo daga kasuwa ko wajen aiki zai ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbana tawakkalna. Tamna'u dukhul shaytan lil manzil, tana hana shaiɗan shiga wannan gidan. Sai ta addu'a ta 11, inda khuruj min manzil, yayin da mutum zai fita daga gida zai ce bismillahi amantu billahi a'tasimtu billah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ita ma tanha shaytanu anhu tuwali yawmihi. Wato idan mutum zai fita daga gida zai karanta wannan addu'a, zai ce bismillahi amantu billah a'tasimtu billah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wato wannan addu'a tana hana shaidani tasiri a wannan wuni. Sai ta 12, addu'a ta 12, inda dukhulul baiti khala, yayin da mutum zai shiga banɗaki zai ce bismillahi a'udhu billahi min al-khabas wal khaba'is, a'udhu billahi min al-khabas wal khaba'is. Sai kuma ta 12, wato idan mutum zai kwanta bacci zai ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa thalasa, sau uku, wa akhir ayataini, da kuma ƙarshen ayoyi biyu na Baƙara fi suratul Baqara, wa ayatul kursiyu, wato da ayatul kursiyu. Sai ta 13, inda naum, yayin da mutum zai kwanta bacci bayan ya allasa, inda hali ya karanta ya yi sallar saraka a biyu, sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadir mi'a marra, wato sau 100 fil yawmi, a rana, takunu huznan haznan harzan min ash-shaytani fi yawmihi hatta yamsi. Wato za ta kasance wato wani security ko wata kariya, shaiɗan bai sai wani tasiri a tsawon wannan wuni har yammaci ba. Sai addu'a ta 14, inda naumi, yayin bacci, zikirullahi kathira, mutum ya ambaci Allah da yawa, wal ista'aza bihi, ya nemi tsari gari da shi, subhanahu min shaytani, ya nemi tsarin Allah daga shaidani rajim, wato jefaffe. Sai addu'a ta 14, qira'atu suratul Baqara fi manzil, mutum ya yawaita karanta suratul Baqara a cikin gida tun daga farkon ta har ƙarshe. Sai ta 14, alwudu'u, mutum ya yawaita ya riƙa zama da Allah wasu da sallah inda tahij, yayin da ya ji wata sha'awa, wa muhadaratul afkari, da kuma wasu tunani suka bijiro masa, mutum ya sauri ya je Allah, wal khawatir, da haɗarin wasu abubuwa masu haɗari sun bijiro masa. Fama khairun mukhammir lishawa, da abinda wato yin wannan Allah yana ƙasa yana lalata wannan sha'awar tasa. In taraka kathirin naumi, idan ka bar yawan bacci, da hadil azkar, da wayannan azkar, wa mashabiha ma, da makamancin su, kana min asbabir ra'isa, za su kasance dalilai masu girma fista hawazu, da wajen kiyayewa la'anahu Allah wa musharakatu lil insani, wato Allah zai kare mutum dangane da musharaka da shedan da mutum fi kulli tasarrufat, dukkan wato kai kawunsa, wa af'ali, da ayyukansa, wa shaytan, shedan ya da'u ila su, da shedan da yake kira zuwa mutum ya je aikata mummuna abu, wal fahsha, da kuma mummuna abu, alfasha, wa iyaz billah. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya kare matasan mu baki ɗaya. Yan uwa masu albarka, wannan shine a taƙaice akan addu'o'in da insha Allah ta'ala idan mutum yana yin su za su taimaka masa sosai da sosai akan samun sauƙi da afuwa da lafiya da izinin Allah. Yan uwa masu albarka, wannan addu'o'i a riƙe su sosai da sosai, za su yi tasiri akan wannan matsalolin. Ko da ka kasa daina, in dai ka bi wannan tsarin da muke bayani a kai, da izinin Allah za ka samu sauƙi sosai da sosai. Matsaloli sun riga sun shiga, sai dai a yi ƙoƙari a nemi magani na wannan matsalar, domin in aka ce matsala ta shiga, dole sai an nemi maganinta domin a samu a yi flushing ɗin wannan mara. Shi yasa sakamakon yawan mutane da suke tambayoyi a kai, muka yi ƙoƙari muka samar da wani mashahurin magani, wato Masturbation cleanser basket. Mai buƙata, insha Allah ta'ala, ya mana magana ta DM, duk inda yake za mu tura masa maganin cikin aminci. Amma muna da sharaɗi, ba ma ɗaukan magani mu ba mutum kai tsaye sai masa tambayoyi don mu san kalar cutukan da wannan istimna'in ya haddasa masa, mu san kalar maganin da za mu bashi, mu san tsawon lokacin da ya ɗauka yana yi, mu sani har yanzu yana yi ko ya daina, sannan kuma yana da aure ko baya da aure. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.